Badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Mun tafi hutu na sallah, kuma Allah cikin ikonsa ya sa mun dawo domin ɗorawa daga inda muka tsaya na wannan shiri namu na addini da rayuwa. Wannan shiri, kamar yadda ya saba, yana zuwan muku daga ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5:30. To amma yau, saboda mun samu masu zuwa gaisuwar sallah daga majalisoci da masallatai, kusan masallatai 26 suka kawo ziyara yau, wannan ya sa ba mu samu damar farawa da wuri ba. Muka ɗiban musu minti 30 a cikin shirin, muka gaisa da su ko muka yi musu nasiha. To za mu ɗora insha Allahu a cikin wannan shiri namu. Muna fata an yi sallah lafiya, an yi azumi lafiya, an kuma yi sauran ibadu da suke da alaƙa da wannan lokaci. Kuma Allah ya sa karɓaɓɓu ne, Allah kuma ya sa a samu lada ranar alkiyama, kuma a samu kyakkyawar rayuwa a duniya. Abin da za mu tattauna a wannan shiri namu shine ikhlas. Ikhlasi, wato yin aiki saboda Allah. Duk abubuwan nan da muke ta kuzuzutawa mun yi na ciyarwa, na sallah, na azumi, na ƙiyamun laili, na sada zumunta, na sakafi da kono, na sallar idi, na sittan Shawwal, duka sinadarin karɓan waɗannan ayyuka shine ikhlasi. A yi su duka saboda Allah. Ayyukan ibada duka, sirrin karɓarsu, sirrin ingancinsu, sirrin ƙarkonsu, sirrin samun lada a cikinsu shine a sa ikhlasi, a yi su saboda Allah. Wannan ikhlasi shi ke nuna mutum na Allah ne kawai, kuma Allah yake
Kuma Allah yake fuskanta kawai, kuma don Allah kawai yake yi, kuma Allah kaɗai ya nufa. To da wannan ne ake samun lada a cikin ibada. Ikhlasi yana mai da ƙaramar ibada ta koma babba, kamar da rashin ikhlasi yakan mai da babbar ibada ta koma ƙarama, ko ma ta zama babu baki ɗaya. Saboda haka Allah ya azurta mu da wato ikhlasi. Shi ikhlas wato tantance da tsaftace da tsarkake da wanke ibada a fuskanci Allah kaɗai da ita. An ciro shi ne daga khalasa. Khalasa asalin kalmar tadullu ala tanqiyati shay'i wa tahzibihi, tana nufin a tantance abu, a tsatsefe shi, a wanke shi, a gyara shi, a inganta shi, a kuma tace shi don ya zamo tsaftataccen abu. Shi haka alkhalisu kasafi ana nufin abu mai kyau wanda ba a gurɓata shi ko an lalata shi ba. Sannan kuma daga ciki za mu ga Ibn al-Manzur yana cewa khalasa shay'u bil fathi.
Ana cewa khalasa shay'u, abu ya tsabtata ko ya tsarkaka, ya khulusu khulusan wa khalasan idza kana qad nashiba summa naja wa salima. Idan abu ya gurɓata
ko ya ɓaci, sannan daga baya ya kuma zama ya tsabtata, ya tsarkaka, ya kuɓuta. Wa akhlasahu wa khallasahu, ana cewa akhlasahu, khallasahu, ya tace shi. Wa akhlasa lillahi dinahu, ya tsaftace, ya tsarkake, ya wanke, ya inganta addininsa ga Allah, sai ya ce amhadahu, ya tsaftace shi. Wa akhlasa shay, ana cewa ya tsaftace abu, ikhtarahu, ya zaɓe shi. Bisa Allah ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Mukhlisina ko mukhlasina an karanta shi da mukhlisina da mukhlasina. Min akhlasa yukhlisu ikhlas. Mukhlis ismu fa'il, mukhlas ismu maf'ul, ikhlas masdar. Wato tataccen abu, tsabtataccen abu, tsarkakakken abu. Mukhlis kamar shi ya tashi yayi ta ƙoƙari ya ga yayi abin saboda Allah. Mukhlas kuma kamar Allah ya bashi wannan damar, ya tsaftace shi, ya tsarkake shi, ya karɓi aikin. Ya zama mukhlis da mukhlas. An karanta wannan illa ibadaka minhumul mukhlasin, Innahu min ibadina al-mukhlasin wa min ibadina al-mukhlisina. Wal mukhlasina salo ce ani bil mukhlasina allazina akhlasu al-ibadata lillah, wanda suka tsaftace suka tsarkake ibadarsu ga Allah. Wa bil mukhlasina allazina akhlasahumullahu, waɗanda Allah ya tsaftace su. Fal mukhlasuna al mukhtarun, ana nufin zababbun Allah waɗanda Allah ya wanke su. Wal mukhlisuna al muwahhiduna, wanda suka wato tsarkake Allah suka kaɗaita Allah da ibada. Shi sa ake kiran wato suratul ikhlas, saboda suratul ikhlas yana nufin surar da aka tsarkake Allah, aka kore masa haihuwa, aka kore masa haifa. Ibn Asir yana cewa li'annaha khalisatun min sifatillahi ta'ala wa taqaddas, saboda wannan sura tana magana akan tsarkin Allah da kuma kore masa tawaya da jingina masa abin da bai dace da shi ba. Kuma ana kiran la ilaha illallah kalimatul ikhlas, kalimatul tauhid, ana kiranta kalimatul ikhlas. Wal ikhlasu fi ta'a tarkur riya. Shi kuma an ce mutum ya tsarkake a cikin ibada, ana nufin wato kada ya abun ya sa riya a ciki. Kaga akwai muna da suratul ikhlas, muna da kalimatul ikhlas, muna kuma da al-ikhlas fil ibada, shine tarkur riya. Wannan tsagwaron harshen larabci da kalmar ikhlasi take ɗauka kenan. Sannan malam Kafawi yana cewa al-ikhlas huwa al-qasd bil ibada, mutum yayi niyya mai kyau a zuciyarsa, bi an ya abudal ma'bud yu'badal ma'bud biha wahdahu, ayi ibada ga Allah shi kadai, kawai dan Allah kake yin abin nan, ko an yabe ka ko an soke ka ko an ci, kai dai kawai yarda Allah kake nema. Wakila tasfiyatu sirri wal qawli wal amal, a ɓoye zuciyarka ta zama ka tsaftace ta, a maganganunka ka tsaftace su, a aikinka ma ka tsaftace shi. Wannan shine ikhlasi. Wa qala al-Munawi al-ikhlas takhlisul qalb min kulli shaw
Yukaddiru safa'ahu. Abin da ake kira ikhlas shine mutum ya tsarkake zuciyarsa daga duk wani abin da zai gurɓata wannan zuciyar ko gurɓata wannan tsarkin da ke cikin zuciyar. Fa kullu ma yutasawwaru an yashubahu ghayruhu fa iza safa an shawbihi wa khalusa minhu yusamma khalisan. Haka duk abin da ake iya suranta cewa idan wani abu daban ba shi ba ya cuɗanya da shi ko ya gauraya da shi ko ya haɗu da shi ko ya shiga cikinsa, zai gurɓata shi ko zai cakuɗa shi ko zai gauraya shi. To idan wani abin ya tsarkaka, ya tsaftata, ya wato kuɓuta daga wannan gurɓata, to sai a kira wannan abin khalis. Shi ake cewa al-ikhlas amalun yu'inu ala al-khalas, wato shi ikhlas aiki ne da ke jawo kuɓuta. Wakila al-khalas min ru'yatil ashkhas, shi kuma wannan shi zai sa ka daina ganin kowa a gabanka, ba ruwanka da yabo, ba ruwanka da suka, ba ruwanka da zagi, ba ruwanka da yawa, ba ruwanka da kaɗan, ba ruwanka da jama'a su ce ka yi daidai ko baka yi daidai ba. Dama ba don su kake, ko ba su suka saka ba, ko ba su za su baka ko ba su suka halicce ka ba, ko ba su suka saka kai aikin nan ba, ko su yaba ko su kasu yaba ya rage nasu, kai dama ba don su kake yi ba, saboda haka don Allah kake yin abinka. Da wannan shine wato al-ikhlas amalun yu'inu ala al-khalas, al-khalas kuma a ru'yatul ashkhas. Ila tasfiyatul amali an tuhumati wal khalal, wato ka tsarkake aikinka daga wato tuhuma, wato wani ya ce ka yi daidai, wani ya ce baka yi daidai ba, wani ya ce dan Allah kake, wani ya ce ma ba dan Allah kake ba. Sai fa kai dan Allah, wani ya zo ya ce ba shi kansa shedan yana iya zuwa ya ce a maka a zuciyarka aikin nan ba in kai ma ba dan Allah kai ba. To fasawa ma hatsari ne, kaka karɓi wannan shawarar. Ko kuma kana aikinka ka fara abinka dan Allah, sai wani ya zo ya gani ka ji daɗi, wannan ma bai ɓata ma ikhlasi ba. Fara aikin ake dubawa da kuma ƙara aikin, dan wa ka fara, dan wa ka ƙare. In ka fara dan Allah ka ƙare dan Allah, to ya sha. In ko ka fara dan Allah ka ci rabi, sai ya zama kuma ka juya niyyarka, to iya wanda kai dan Allah shi zaka gani, wanda kai a ƙarshen ba dan Allah ba shi ya ɓaci. Kamar sadaka ce, ka ba da na farko dan Allah, ka ba da na biyu dan Allah, ka ba da na uku dan an gani, ka ba da na huɗu dan ayaba ma, ka ba da na biyar dan, to shi iya wanda kai dan Allah shi zaka. Amma idan abu ne haɗaɗɗe kamar sallah,
Kai raka'a ɗaya don Allah, kai ta ƙarshen ba don Allah ba, to ta ɓaci, saboda ita a haɗe take, sai an yi sallama sannan ake kiranta ibada ƙwaya ɗaya. Ita ibada ƙwaya ɗaya wanda da farkonta da ƙarshenta a haɗe yake, don aka yi ikhlasi a farko aka yi riya a ƙarshe, to ta ɓaci. Amma idan ibada ce daban-daban, kamar ba da sadaka, to wannan in ka bayar dan Allah kuma ka ba da wata ba dan Allah ba, to iya wanda kai dan Allah shi Allah zai karɓa, wanda kai ba dan Allah ba sai a ruguje shi. Shi da abin da malam yake nufi nan. Malam Jurjani yana cewa al-ikhlas an taqluba li amalika shahidan, Allah taqluba li amalika shahidan ghayra Allah, ghayra Allah ta'ala. Yace abin da ake kira ikhlasi, kada ka nemi wani ya ga aikinka in ba Allah ba. Ayyuka dama biyu ne, akwai na fili da Allah a fili yake so a yi, kamar khamsu salawat, dole ka zo ka yi a fili, kamar aikin haji ba a yin sa a ɓoye. Amma akwai kuma ibadun da a ɓoye ake yin su, su waɗancan sai dai a gyara niyya, amma a fili Allah yake son a yi su, sai a gyara niyya wajen yin su. Ko kuma waɗanda ake son ka ɓoye su, akwai waɗanda ake son ka bayyana su. Wani kuma yake cewa takhlisul qalb an sha'ibati shawbil mukaddir li safa'ihi al-fitri wa tahqiquhu anna kulla shay'in yutasawwaru an yashubahu ghayruhu, fa iza safa an shawbihi wa khalusa anhu yusamma khalisa. Zaka abin da ikhlasi yake nufi shine tsarkake zuciya daga gurɓata da duk abin da zai ɓata tsarkin zuciya da tsaftar zuciya da garai-garai ɗin zuciya, ya zama kawai Allah ake nufi, ba a sa wani abu ba sai Allah. Da haka shi yasa ma a lugha dukkan abin da zai min bayni farsin wa damin labanan khalisan, so da ya shi in jini zaka ba za ka ga jini a cikin nono ba, ko ba za ka ga har za ta tumbi ba, amma kuma daga jikin nan Allah ya fitar da shi, amma an tsaftace shi, an tsarkake shi, an fitar da shi, ya zama tatacce. Fa inna ma khulusul labani alla yakuna fihi shawbun min al-farsi wad dam. Saboda shi abin da Allah yake cewa min bayni farsin wa damin labanan khalisa, saboda ba za ka ga jinin a jiki ba, an riga an tace shi, an tsaftace shi, an wanke shi, babu wannan alamar harza, babu kuma alamar jini. Min kulli ma yumkinu an yamtajiza bihi, da duk abin da zai iya cuɗanya da shi. Wani kuma an tambaye shi me haqiqatul ikhlas, sai ce at-tabarri an kulli ma duna Allah ta'ala, kai watsi da komai ba Allah ba, komai ba Allah ba ka watsar da shi. Amma al-ikhlasu fi dini fa yaqulu bihi ar-raghibu ikhlasul muslimin annahum qad tabarra'u mimma yadda'i yahudu min at-tashbih wan nasara min at-tathlis. Yace amma ikhlasin kowane musulmi shine yayi watsi da duk wata aqida ta sabawa koyar Alqur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wato Yahudu da suke kamanta Allah da halitta, ko kuma Nasara da suke cewa Allah uku ne. Duk irin waɗannan shirman mutum ya watsar da shi. Yasa Allah ya ce mukhlisina lahuddin wa akhlasu dinahum lillah, suka tsaftace addinin su, ga suratul Araf aya ta 29 da suratul Ghafir aya ta 14 da kuma suratul Nisa aya ta 146. Sannan a cikin ta'arifat na shi al-Jurjani da al-Ihya yana cewa wa ajma'u ala anna al-ikhlas fi ta'a tarku riya. Malamai sun yi ijma'i cewa abin da ake kira ikhlasi a cikin da'a, a cikin biyayya ga Allah, a cikin farilla ne ko a cikin mustahabbi ne, to shine kada ka yi abin don wani ya gani ya ba maka, ba makasudin ka wani ya gani ba, in ya gani daga baya ne, amma ba dan shi kai ba, don Allah kai. Al-Fudail bin Iyad yana cewa tarkul amali li ajalin nasi riya'un wal amalu li ajalihim shirkun. Ga wata magana mai nauyi, wal ikhlasu al khalasu min hazaini. Wannan magana ta Fudail bin Iyad ita ce mutane suke yawan tambaya a kai. Malam, ni ina son komai ne don Allah, amma sai ji zuciyata tana ce min, ai in ma kayin ba don Allah kai ba, in ma kayin kayi ne don ayaba ma, in ma kayin kayi ne don mutane, to kawai sai in ji na fasa. Ko kuma ni abuna ina yin sa don Allah, amma sai jama'a kaga suna ta yaba min, suna ta yaba min, kuma in suka yaba ina jin daɗi. Ko ina yin aiki na don Allah, Amma idan mutane suka gani, suka ce, suka faɗi kalma, ina jin daɗi, to wannan yana nufin riya nake in daina? Sai mu ce ga amsa nan daga Al-Fudail bin Iyad, yana cewa tarkul amali li ajalin nasi, ka ce na daina aiki saboda mutane sun ce riya nake yi, to wannan shine riya'un ɗin. Kuma ka ce ai in na yi ma jama'a ca za su riya nake, to wannan barin saboda wannan dalilin shine ainihin riyar. Wal amalu li ajalihim, kuma kai aiki don mutane ba don Allah ba, shirkun, wannan kuma yafi ƙarfi ya koma shirka. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu su ne hatsarin aiki. Ka bari don mutane da ka yi don mutane, kowanne yana da hatsari. Yi don mutane da bari don mutane. Kada ka yi don mutane, kada ka bari don mutane. Yi don mutane hatsari ne, bari don mutane hatsari ne. Sai ce wal ikhlas, abin da ake kira ikhlasi shine kaga a can duk wancan an yi don mutane, wancan an bari don mutane, kenan mutane sun yi tasiri wajen yin, mutane sun yi tasiri wajen barin su, dan su ka bari, to kaga ba dan Allah ka bari ba, dan su kai, kaga ba dan Allah kai ba. To da haka wannan amsa ta Fudail bin Iyad amsa ce ga waɗanda suke yawan tambayan ana magana akan ikhlasi. Kaji mutum ya ce, to malam, ni matsala ta sai in dinga jin an yabe ni ina jin daɗi, ko kuma ba dan jama'a nake ba, an idan amma idan jama'a suka gani suka yaba ina jin daɗi, ko kuma kawai sai in zan fara aiki sai in ji kawai zuciyata tana ce min in ma kayi riya kai, saboda haka sai in daina. To kaji amsa cewa al'amalu li ajalin nasi riya'un, yin aiki don mutane su gani su yaba maka shine riya. Wal amalu li ajalihim, tarkul amali li ajalin nasi riya'un, ka ce ba zan aiki ba don mutane suna gani, don haka na fasa. Me yasa ka fasa? Jama'a ne kawai suke gani su ta yabo na, shine na fasa. To kayi riya. Wal amal, in kace ko bari in yi don jama'a su ce min na iya, wanda kuma riyan nan ba inda ba ta shiga, ta shiga malaman Qur'ani. Wani yana ta zabga tilawa, yana ta tajawidi, yana ta, amma kuma duk zazzage karatun za a aiwatar da shi. Saboda duk wannan kakalan muryar da yake yi duka ba dan Allah yake yi ba. Haka da za a samu wani gwani ya fi shi, sai kaga yana jin haushin wancan gwanin, wani ya fi shi iyawa sai ya dinga yi, ko kuma ta karkarewa a gaban jama'a yana yi, amma shi kadai ne a ɗaki baya tsayawa ya wannan ta karkare din, tunda shi da Allah ne can. Nan ko shi da mutane za ce mm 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 yana, amma shi kadai ne ba kowa, sai kaga yana yin barbar barbar, yana ta tafiya babu daɗi. Wanda kuma kun ga lokacin da Abu Musa al-Ash'ari yake karatu, wallahi bai san annabi yana sauraron sa ba, amma yana rera tilawa, yana yin tilawa mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zagaye da daddare, ya wuce ta ƙofar gidansa ya gan shi yana rera karatu. Shi bai ma san annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji ba. Sai da safe annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa, jiya na wuce ka, na ga ka kana ta rera karatu kai, amma fa Allah ya baka daɗin murya irin ta annabi Dawud, ya baka sarewar daɗin murya irin wacce ya bawa annabi Dawud. Sai ce, ya Rasulullah, yanzu jiya ka ji karatu na? Yace, ai da na san kana saurare, da na ƙara wato inganta murya fiye ma da yadda kake jin ta ɗin nan. Wato kaga a nan bai ma san ana ji ba, amma yake yin sa da kyau. To kamata ya a ce karatunka a gaban jama'a da karatunka a bayan idon jama'a, da wanda kake yi a ɗaki, da wanda kake yi a ɓoye, da wanda kake a cikin jama'a, kada a ga bambanci, duk iri ɗaya ne. Dama ba dan jama'a kake ba, ko da kayi a gabansu. Kuma da kai a ɓoyen nan ba zuwa zaka ba mutane labari kayi a ɓoye ba, saboda Allah kake nufi. Hakanan ya shiga cikin malaman Qur'ani, ya shiga cikin malaman hadisi. Wani kawai zai zo ya tattara hadisai ta bayani, amma kuma dan ya nuna burgewa cewa duk malaman hadisi ba ka masa. Ɗalibansa suna faɗa, mutane suna faɗa, kai amma wannan fa masanin hadisi ne. Ya ta kawo gara'ib, ta kawo hanyoyi, abubuwa abin da duk ba a buƙatar sai ta kawo shi don ya nuna shi fa gwani ne a wannan fannin, ya ƙware. Wannan shi ma shaiɗan ya tafi da shi. Haka mai wa'azi, haka mai rubutu, haka mai karatu, haka mai lacca. Shi fa shaiɗan ba abin da bai shiga ya lalata ba, annaba kaɗai suka sha. Amma duk wanda mutum da ka shirya a duniya wanda ba shi da isma, sai dai mu roƙi Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu, da kuma karɓa aikin ba don ba. Amma abin ba wayo ba ne, kuma abu ne da ba ma'anan za a yi hisabin ba. Duk abubuwan nan ba wani wanda zai ce maka kai shi dan Allah yake, kai ba dan Allah kake yi ba. Kai dai kai ƙoƙari tsakaninka da Allah kai dan Allah din. Amma sanin hukuncin ma waye dan Allah din, waye ba don Allah ba, sai ya tsaya a gaban Allah za a gane haka.
Sai an tsaya a gaban Allah ya ce ka wuce, to sannan ne zaka san dan Allah ka yi. Amma in baka je gaban Allah ka tsaya ya ce ka wuce ba, to akwai sauran aiki. Allah ya sa mu wuce. Wal ikhlasu an yu'afiyaka Allahu minhuma. Da haka ya ce ikhlasi shine Allah ya kuɓutar da kai daga waɗannan wato abubuwan guda biyu, baka bari don mutane ba, baka yi don mutane ba. Haqiqatul ikhlas bi'tibarihi iltizaman fi mawaqifil hayati. Ita haƙiƙanin ikhlasi dan haka da aka da shi wato wani abu ne da ya shafi rayuwar gaba ɗaya, la mujarrad tasawurin nazari, ba abu ne kawai da karanta shi a littafi ba, a so ake ka saka shi a rayuwarka. Wa huwa tabarri an kulli ma duna Allah. Duk abin da ba Allah ba, ba gurin Allah zai kai ka ba, zai taimake ka ka zama na Allah ba, ba zai kusanta ka ga Allah ba, ba zai rage maka laifi a gurin Allah ba, ba zai ɗaukaka daraja a wajen Allah ba, ba zai ƙara maka kima a wajen Allah ba, ba zai sa ka zama na Allah ba, ba za ka taimaka bayan Allah ba, ba zai baka hanyar shiga a gurin Allah ba, ba zai nisanta ka daga saɓon Allah ba, ba zai kusanta ka ga da'a Allah ba, ba zai kusanta ka zuwa ga aljanna Allah ba, ba zai nisanta ka daga wutar Allah ba, ba zai ja maka yarda Allah ba, ba zai ja maka soyayyar Allah ba, ba zai ja maka girmama Allah ba, ba zai tsa maka yin aiki don Allah ba, ba zai kusanta ka zuwa ga yi na yi ba, ba zai hana wato ba zai nisanta ka daga bari na bari ba, ba zai kuma ainihin sa ka gode wa ni'imar Allah ba, ba zai sa ka ji tsoron azabar Allah ba, ba zai sa ka tuba kai nadama daga laifinka ba. To wani abin ko menene ka bar shi kawai. Da yasa suka ce ma dunallah, sawa'un ɗanka ne, matarka ce, kasuwancinka ne, siyasarka ce, kujerarka ce, kakinka ne, wato ko menene in dai zai raba ka da Allah, to ƙara ka rabu da abin ka riƙe Allah, don Allah shine mai abin. To wannan shine haƙiƙanin ikhlasi mai ƙarfin kenan, at-tabarri an kulli ma duna Allah shine yaj'aluhuma nanzuru ilaihi min zawiyataini. Wannan yasa za mu iya kallon ikhlasi da wannan fassara, at-tabarri min dunillah, at-tabarri an kulli ma dunallah, barin duk abin da ba Allah ba. To wannan zai sa a kalli ikhlasi ta zawiya guda biyu, ma'ana ta bangarori guda biyu. Na farko, min jihar ta'alluqihi bil amal, dangane ga aikin da muke aikatawa wanda jama'a suke gani, su yaba mana mu ji daɗi, kuma in suka soke mu mu ji haushi, in sun ce mun iya mu ji daɗi, in sun ce ba mu iya mu ji haushi, in sun ce namu yana da yawa, in sun soki wani mu ji daɗi, in an yabe mu mu ji daɗi, in an yabi wani mu ji haushi, in an soki wani mu ji daɗi. Wani mutum yana gane ma rashin ikhlasinsa da jin daɗin sukan wasu da kuma jin haushin yaban wasu. Kaga wani ana yaban wani a kusa da shi, kaga kamar zai tashi ya kama mutane da duka. To da an ce wani ai malami ne, ai wani ya iya karatu, kaga yana ta hancinsa yana ta da iska kamar zai fabbam zai fashe. Dan me za a yabi wani a gabansa? Dan me za a ce wani ya iya ko a ce wani mutumin kirki ne? Shi ba shi ake yabo ba, baya jin daɗi. Ko kuma yana zaune ana sukan wani, yana girgiza kai, yana jin daɗi, har ma yana ta'aliki, yana ƙara sharhi akan ana ɓata wani, saboda yana ga ɓata wani wato shi kamar ɗaukakarsa ce. Duk mai ba da ƙofa ana cin mutuncin wasu, wata sai an ci nasa mutunci. Wa min haythu kaunuhu waqi'an yata'allaqu bi hayatin nas wa mawaqifa, da kuma kasancewarsa aiki, kuma kasancewarsa yana shiga dukkan ayyukan da mutane suke yi na yi ko bari, ka bari don Allah, ka yi don Allah. Wa min haythu kaunu ta'allaqu bi sulukil insan, ko kuma kasancewa yana rataye da sulukin mutum, wato rayuwar mutum ta yau da gobe. Min hazal qabil najidu anna al-amala as-sadira anil insan ayyan kana, kowane aiki dan adam yake aikata a duniya, idza qasada bihi wajh Allah, in dai ya nufi Allah da shi, wa zaharati shawahidu ala zalika, kuma alama ta nuna Allah kawai yake nufi, fa innahu yu'addu amalan mukhlasan, ana ɗaukan wannan aiki tsarkakakke tsaftatacce, li'annahu khalisun min ash-shirki war riya'i wal mura'ati wash shuhrati, saboda ka tsarkake aikin daga shirka, ka tsarkake shi daga riya, ka tsarkake shi daga dan wani ya gani ya yaba maka, ko kuma dan ka samu shuhura, ka samu ɗaukaka, ka samu ribar duniya da wannan aikin. Li'anna al-amal al-insaniyya qad yashubuhu shay'un ma min zalik. Aikinka da aikina da aikinsa da aikinsa da aikinmu duka za mu iya samun wannan matsalar. Fal ikhlasu yunafil ishraka war riya'a wal gisha wal khida'a wal ihtiyala wal kaziba. Saboda abin da kake don Allah dole ne ka kore shirka, ka kore riya da ha'inci da yaudara da wayo da ƙarya. Wal zaqad najidu bainahu wa bainas sidqi qarabatan ma'ana. Shi yasa ake samun wato alaƙa Mai kyau tsakanin ikhlasi da gaskiya. Abinda aka yi shi da gaske, to ikhlasi yana shigarsa, amma abinda aka yi shi da ƙarya, riya tana shigarsa. Wa kazalika yamtaddu ila ma'ana saraha, haka bayyana abu ƙarara, ba ɓoye ɓoye, ba munafunci, shi ma ikhlasi yana shigowa nan. Wa yaltaqi bil mafhumul wuduhi wal amanatu was safa, sannan sukan haɗu da abin da ake kira amana da safa, tsaftata da tsarkakar zuciya, yalwatacciyar zuciya. Wa iza kana kullul ma'ani sabiqa min riya'in wa gishin wa khida'in wa ihtiyalin wa kadhibin tamtaddu ila shirk. Wato kasancewar da riya da shirka da gishu, wato ka yaudari jama'a, ka bayyana kai na Allah ne kuma kai ba na Allah ba ne, wa khida da yaudaran mutane da sojan gona da sunan addini, wa ihtiyalin da kafa fatsa da farauce dukiyar jama'a, wa kazibin da yin ƙarya a cikin addini, tamtaddu ila shirk bi ma'ana ma wannan zai iya bayuwa ko yakan jawo zuwa ga aikata shirka, domin ƙarshe dai in ka bar Allah gaba ɗaya sai kuma ka fara nema a wajen wani Allah. Tunda ka fara yi ba don Allah ba, ƙarshe sai ka koma wajen wani Allah ma ya baka abin da wancan aikin na Allah ne sai kake yi don wani iya ba ma. To daga baya sai ka daina yin na Allah, ka koma kana irin na mutane. Inna mina shirki ma huwa khafiyun wa ma huwa jali. Domin ita kanta shirka ɗin nan akwai wacce za a ganta a fili ƙarara, a aikin sa fili ƙarara ya nuna ba Allah yake nufi ba. Wani abun kuma a zuci ne, gashi na Allah yake yi, amma a zuciyarsa akwai wani abu da yake nufi da yin na Allah, ba wai Allah yake nufi ba, ko ba wanda ya san wannan sai Allah. Wa kazal ikhlas, shi ma ikhlasi akwai wanda a fili za a ce wani yana da ikhlasi, ko kuma abin da tsakaninka ne da Allah. Wakilahuma yarju ala alqalbi almuslimi wa yakunu kazalika fil maqsud wa niyya. Wannan yakan iya bujirwa a zuciyar musulmi, kuma yakan iya shiga manufarka da kuma irin niyyar da ka sa akan aikinka. Wani za ya filu ala qadarin niyya, da haka ne ma aiki yakan yi girma ko ya kankanta, ko ya yawa ko ya kaɗan, ko ya muni ko ya kyau, ko ya zama karɓaɓɓe ko ba karɓaɓɓe ba, ko ya tsawon zango ko ya gajeren zango, ko ya kyau ko ya muni, ko ya kaɗan ko ya yawa, ko ya ƙarko ko ya rashin ƙarko. Duk wannan yana iya niyya ce takan iya mai da shi haka. Ma mukhlisan aw ghayra mukhlas, ma mukhlasan aw ghayra mukhlisin, ko ya zamo an yi nufi Allah da shi ko ba nufi Allah da shi ba. Faman kana qasduhu fi amalihi riya, wanda shi a aikinsa gabaki ɗaya ma riya yake nufi, wato fa huwa ghairu mukhlisin, wannan babu Allah a ransa. Waman kana gharaduhu at-taqarrubu ila Allah ta'ala fa huwa mukhlis, wanda kuma shi aikinsa Allah kawai ke nufi, to wannan shine mukhlis. Waman kana gharaduhu at-taqarruba ila Allah ta'ala fa huwa mukhlis, wanda Allah yake nufi, to shi wannan shine wato yake da ikhlasi, kuma shi yake yin aikinsa dan Allah. Shi za mu ga wato ikhlasi shine kamar kwanduwa, wato shine kwanduwa na tafiyar wato addini gaba ɗaya. Shi yasa a cikin littafin wato Alfazul Qur'an na abin da yake cewa ikhlasi a cikin Alqur'ani yakan zo da fuskoki, ya kawo kamar fuskoki guda bakwai inda ikhlasi yake zuwa Alqur'ani. Fuska ta farko shine warada lafzul ikhlas fil Qur'ani ala wujuhin. Al-awwal qala fi haqqil kufari inda mushahadatihim al-bala'a. Allah ya ga mana idan mushrikai suka ga musifa ta taso za ta cinye su, sai Allah ya ce da'awallaha mukhlisina lahu din, sai su koma ga Allah, komawa ma tare da ikhlasi ba riya. Sai kuma sai al'amarin mu'mina ya ce fada uhu mukhlisina lahu din, ku kira Allah bi mukhlisina lahu din. Sai kuma akan fi annal mu'mina lam yu'maru illa bi, cewa ba umarci mu'minai ba sai dan su ikhlasi kawai, ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Sai na huɗu a cikin magana annabawa ya ce inna akhlasnahum bi khalisatin zikrad dar. Hakika mu akhlasnahum, kamar yadda yake faɗa ka Annabi Yusuf yake cewa innahu minal mukhlasina. Na biyar, janna ba ta dacewa sai ga masu ikhlasi, illa ibadallahi al-mukhlasin. Da Allah ya magana aljanna ya ce sai masu ikhlasi a cikin suratul Safat aya ta 40. Sai na bakwai, ba wanda zai tsira daga tarkon shedan. Shedan ya kafa tarko, ya kafa fatsa, Yana farauce mutane, amma wanda kaɗai ba zai faɗa tarkon shaiɗan ba shine illa ibadaka minhumul mukhlasina, suratu Sad aya ta 83. Haka wannan shine guri a taƙaice. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure ko muka tuntuɓa harshe Allah ta'ala ya wato ainihin yafe mana. Iya abin da za mu iya yi yau na minti 30 ne, sai kuma a mako na gaba za mu ɗora dai akan maganar ikhlasi, domin wani babu ne mai mahimmanci a rayuwar musulmi, musamman kuma yanzu da ake samun wato komai mutum zai yi sai ya ɗauka. To ɗaukan nan da ake kala biyu ne. Akwai ɗauka na kafa shaida, watakila ba naka ba ne, wani ne ya baka kuɗi ya ce ka je ka raba mutane. In baka kawo masa shaida ba, wani yana iya zuwa ya ce wato ainihin cinyewa ma aka yi. Sannan ɗaukan nan dole ba sai an fito da fuska ba. Kwanan nan mun yi rabo na wato wani bawan Allah da ya ɗauki nauyi a raba wa iyayen marayu 200, a ba su tallafi na wato sallah. Aka yanka musu raƙuma, aka ba su nama, aka ba su 10,000 10,000, aka sai musu atamfa, aka ba su shinkafa, aka ba su mai su je su da su da marayunsu su hidimar sallah. To a ciki da muka zo ana yin wato wannan documentary na wannan aiki, muka ce kada a bayyana fuskar kowace mata da aka ba wannan tallafi, kada fuskar ta fito. Mu kaɗai da muke gabatar da program ɗin, mu kaɗai ne kamata fuska, amma ko da za a saka wata mace wacce an bata wannan tallafi, to a yi ƙoƙari a cikin bidiyon a rufe fuskarta, domin kada ya zama an bata tallafi kuma an tozarta ta. Wata ta wannan abu yana iya yawo a duniya, daga baya kuma ita ta samu wato ɗaukaka, wai an samu ɗaukaka, wataƙila su ce ga ta can uwarsu ana ba ta tallafi, duk da ba laifi ba da ta karɓi tallafi, amma sai muke ga yana da kyau a dinga rufe fuskar waɗanda za a ba, ko a ɗauki hoton ta baya yadda fuskokinsu, ko kuma a yi musu musu da fuskar yadda ba za ta fito a gane waye ba ne wannan. Wannan duk dai yana daɗa nuna mana an haɗa tsakanin biyun, in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha. Bayyana sadaka yana da muhimmanci, ɓoye ta ma yana da muhimmanci. Bayyanawa takan sa wani ya koya, ɓoyewa kuma yakan sa kai tsakaninka da Allah kaɗai kai, ko mutum ya haɗa guda biyun yafi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure ko muka tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.